A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne ya sake bani dama domin haɗuwa da kai ɗan wasa, domin kan tsokaci da wasu ke yi akan maganar da mai girma gwamna ya yi kan ziyarar da ya hakai ta godiya ƙananan hukumomi guda 23 faɗin jihar Sokoto. To, cikin iyawa Allah, in ya je godiya, dama na haɗi ko satin da ya wuce, yana sabkar da alhairi ga mutanen ƙaramar hukumar mulkin. To, ya yi bayani a kan borehole. To, can sai mun kaji wasu waɗanda ba su iya adawa ba. Dan yana da kyau in za ka adawa, to ka yi magana akan ba a yi aiki ba. Ba ka yi magana akan aiki wanda baka da tabbacin yadda yake. Ina tabbata ma duk ɗan jam'iyyar APC da mutanen jihar Sokoto da dukkanin ilahirin mutanen da a ƙasar Najeriya da wajen Najeriya da wasu ɗumumuwa da ke yawo na ƙaryace-ƙaryace cewa borehole ɗin da mai girma gwamna ya basuwa guda 25, ya bashe su ne domin a gina su sabbi hul. Kuma ba wai irin wanga borehole da ka sani, mota ta zo gidanka ta gina ma borehole, daga kai sai iyalinka ko sai toilet toilet ɗinka ba. Abin ya saba ma tunaninsu, kuma duk gwamnatin da sun kai shekara 8 ba ta yi koda ƙwara ɗaya ba irin wanga borehole. Wanga borehole da bakin Munki zuwa Dinawa. Mutanen Dinawa kowa ya san suna fama da matsalar ruwa. To, borehole ɗin da mai girma gwamna suke kira suka aza yayi, don Allah ina kira ga duk ɗan adawa ya je da bakin Munki, zai fara ganin wannan borehole, ya ga yadda yake, ya ga ma'ana tai, ya gani gyara na ko sabo. Sabbi hul mai girma gwamna ya ba da kwangila, kuma tsakani ne da haɗaka da Bankin Duniya an kai wannan borehole dukansu guda 25. Kuma borehole ɗin, kowane borehole an yi mai hanyoyi, dukkan ƙwara ɗaya cikin borehole borehole ɗin yana da hanyoyin da manoma ke amfani da shi, an ja su hekta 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 hekta. Duk manomin da a yankin nan zai samu ingantaccen ruwa domin ya yi noma. Ba borehole na ordinary irin wanga borehole wanda za ka iya ja ka ja mita mita cikin gidajenka ko toilet toilet ɗinka ba. Wanga ruwa yake bai ga gonaki da hadammu da manoma. Sannan bayan wannan aikin, mutanen Munki ba su da ruwa, suna fama da matsalar ruwa tsawon shekaru kusan 8 ko zuwa 9. Tun wancan mulkin suka fama da matsalar wuta da ruwa, babu abin da gwamnati ta yi musu har ta jiya. To, wagga gwamnati, abin da a baƙin cikin su, ta zo ta ba da ayyukan alheri 23 local government. Wani manoman Wurno da duk yankunan Wurno, su in ka je ka yi musu wanga soki burutsu, wala ko sauraren ka ba su. Dan 'yan adawa suna wannan abu ne saboda rashin tafaɗi. Duk ɗan adawar da a PDP bai faɗin Amadu mai girma gwamna bai aiki, sai dai ya ɗauko wani soki burutsu ya soka cikin maganganun da zai yi na hauka da adawa, wanda wasu da ke kama musu wannan adawa muna da labarinsu. Wani ko jiha tai zai iya kariya. Dan wani ɗan social media zai zuwa da Kano, sai ka kwatanta an tsaye da 'yan takara jihar Sokoto, kansiloli da ciyamomi nawa an kase da fam. Amma jam'iyyar ANPP jihar Kano, ɗan takarar kansila miliyan 5, ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki miliyan 10. Tun nan in kana da hankali, kai ka san gwamnatin ba mai tausaya ma talakawa ba ce, kuma ba ni mai nema a ci gaba ba. Bale har wani ɗan social media Kano ko wani ɗan adawa daga Kano ya to yana wani ɗumi kan borehole.
Ko wani ya shiga BBC ko wata kamfanin jarida ko me yana wasu ɗumumuwa, wallahi mu mun ɗauke su soke burutsu. Dan in ka je wani ka yi musu maganan wannan borehole an ba sai kan biliyan kaza, wallahi dariya za ka ba su kuma su yi mamakin ka. Sannan ina tabbata ma dukkanin 'yan adawa cewa ayyukan da mai girma gwamna ka yi alkhairi na ga jihar Sokoto.